Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida, ina muku barka da wannan lokaci, ina muku barka da azumi, da fatan kowa ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Na'am, insha Allahu zan yi magana akan wannan karatu da muke yi na wannan strategies na PO3. PO3. To za mu ɗan yi backtesting da na riga na nuna yanda wannan ɗin, yanda pattern farko yake, kuma I hope mafi yawancin ku kun riga kun fahimci yanda pattern ɗin yake na farko. To bari mu ɗan yi backtesting akan shi wannan pattern ɗin na farko, da kuma akwai wanda ba mu ɗan yi ba, bari mu ɗan yi shi. Let's say bari mu yanke kasuwar daga wannan wurin. Idan muka duba za mu ga wannan daily time frame ne, daily time frame ne kamar yadda chart yake a haka. Wannan aka ce mai yayi analysis ko kuma ya shiga market a wannan chart ɗin, ba zai iya ba, saboda bai ma san yanda zai yi ma chart ɗin ba. To da farko kamar abin da, yawwa, da farko abin da na yi magana akan shi shine, na farko mutum ya dinga yin fair value gap shine confirmation ɗin mutum da zai yi trading. In muka duba za mu ga market ɗin nan daga nan mun samu opening price, muna da wannan a nan. Bari mu ƙara ɗauko wani mu sa shi a daidai, let's say bari ma mu sa shi a daidai wannan wurin. To aka duba za a ga tsakanin wannan tazaran da nan wuraren shine muke kira fair value gap, FVG, fair value gap, ko kuma ace imbalance. In dai ka samu irin wannan gap ɗin nan, to duk tafiyar da market za ta yi ƙasa, duk tafiyar da market za ta yi ƙasa, sai ta dawo ta yi respecting ɗin wannan wurin. Duk tafiyar da market za ta yi ƙasa, sai ta dawo ta yi respecting ɗin wannan wurin. To a haka sai mu ce bari mu sa mai, bari mu ja order block ɗinmu a wannan wurin, mu ce bari mu ja mai order block a wurin. Market ɗin sai ta zo ta yi respecting ɗin wannan wurin, yana da respecting ɗin wannan wurin za a ga ta juya. Shi yasa wanda za ka ga wasu sun sa pending order a wannan wuraren, stop loss ɗinsu a saman nan wuraren, sell limit ɗinsu a nan, stop loss ɗinsu a saman nan wuraren. Wannan kenan. To bari mu tafi mu je mu ga yanda movement ɗin kasuwar za ta fara tafiya. A dinga lura da kyau, a sa lura da kyau wurin watching ɗin market ɗin. Idan muka duba kasuwar za mu ga mun samu reversal a wannan wuraren, market ɗin yana kan dawowa ƙasa ne. Haka muna da support a nan, muna da support a nan, muna da support a nan, ga wani support a wannan wuraren. Amma duk ba za mu yi amfani da su ba, saboda idan muka ja musu trend line haka, duk liquidity area ne, liquidity area ne. Muka duba za mu ga mun samu first touch, second touch, third touch. Masu amfani da trend line strategies, kaga mun samu breakout a wannan wuraren, ya koma ya ja ya retest ya dawo. To abin da nake son a lura, duk yawanci strategies suna bayar da kuɗi. Strategies ɗin da sai ka tsaya ka fahimci strategies ɗin da kyau. Amma menene shi wannan shi, let's say trend line, moving average, trend line, support and resistance, yawanci market maker suna sane da wannan wurin. Let's say market ya je mun sa first touch, second touch, in ya zo nan zaka ce zaka yi buying ne, saboda ya zo ya taɓa shi, kana buying stop loss a nan. Suka ga dama sai su tura market ɗin ƙasa.
Ya rufe muku stop loss gaba ɗaya, sai su koma su tura market ɗin sama ya ci gaba da tafiya. Misali, kamar abin da ya faru a nan, first touch, second touch, mun samu a nan wuraren. Idan kai da ya zo ya taɓa wannan wuraren, kai buying ɗin shi, stop loss ɗinka a ƙasa, kaga sai da suka turo kasuwar ya je ya rufe mutane stop loss kafin suka komar da kasuwar sama. Still da ya ƙara dawowa nan, zaka ce kai bar kai buying ne, stop loss a ƙasa, suka ƙara turawa, suka hitting ɗin stop loss ɗin mutane, retail traders kenan, kafin suka ƙara tura kasuwar sama. To idan ya riga ya zo nan, zaka iya cewa za ka yi buying ɗin market ɗin ne, still sai suka ƙara tura kasuwan, ya rufe muku stop loss kusan guda uku. Amma idan har ka riga ka san market ɗin structure ɗin, duk yanda market ɗin ya zo nan ya rufe stop loss ɗin nan ya koma ɗin nan, koma wannan da ya yi a wurin nan ba wai ya yi breaking ɗin wannan high ɗin ba ne ba. Da ya yi breaking ɗin wannan high ɗin shine za ka iya cewa dawo wanda zai ya dawo ya yi retest ne, ya yi respecting ɗin wani ko wani order block ko wannan, amma bai riga ya yi breaking ɗin higher high ɗin nan ba. No need ko da ya dawo wurin nan ka shiga kasuwa. Wannan kenan. In muka duba, za mu ga daga wannan wurin zuwa wannan wurin duk area of liquidity ne. Komawan da market ɗin ya yi nan ne ya zo ya yi respecting ɗin wannan wurin. In aka ja ma wannan order block ko kuma aka mayar da shi small time frame, za mu ga muna da order block a wannan wurin. Shine da ya zo wurin sai ya dawo. Dawo wannan da sai breaking. Yanzu muna expecting ɗin market ɗin ya ci gaba da tafiya down. To bari mu ga yanda market ɗin zai kaya. Nan wurin duk buying area ne. Nan buying, nan buying, nan buying, nan buying. Za ka ga ya zo ya hitting ɗin stop loss ɗin waɗanda suke nan da waɗanda suke nan, duk ya riga ya hitting stop loss ɗinsu. Sauran waɗanda suke nan. So abin da za mu duba a wannan wurin shine, tun daga wannan wurin na samu signal ɗin da zan yi buying, da zan yi selling I mean, amma ban yi ba. Na samu signal ɗin da zan yi selling amma ban yi ba. To abin da nake son a gane shine, idan muka duba nan wuraren, mun samu break of structure a wannan wurin. Da muka samu break of structure a wannan wurin, sai ya tafi, sai ya zo nan, sai ya koma, sai ya sake dawowa, sai ya koma. Idan muka duba a wannan wurin, liquidity area ne. Liquidity area ne. Me ya kamata mu yi? Me ya kamata mu yi? Sai mu lokacin da market ɗin ya koma ƙasa, sai mu zo mu ja mai order block a nan wuraren. A wannan wurin yana zuwa ya taɓa order block ɗinmu, sai mu za mu wannan a market ɗin. In muka duba, gashi nan, da a nan wuraren za mu sa pending order, sell limit, stop loss ɗinmu a saman nan kaɗan. Da yanzu already muna cikin market ɗin. Muka duba kuma muka ce za mu ja mai trend line, za mu ga zai zo yayi breaking ɗin wannan trend line ɗin nan. Amma some wasu kuma za su yi tunanin lokacin da zai zo, da kuma waɗanda za su ce mun samu break of structure a wannan wurin. Mun samu break of structure, ya tafi, zai dawo ya zo ya retest ne kafin ya koma. Sai ka ga mutane sun yi, wasu sun yi selling a wannan area, da sun yi buying ɗin shi a wannan area ɗin yana taɓa shi. To ya kamata a ce a san inda za a dinga placing order. A wannan wuraren wasu za su yi selling ɗin shi, stop loss ɗinsu a ƙasan nan kaɗan. Wasu za su yi selling ɗin wannan market ɗin, stop loss ɗinsu za su sa shi a wannan wurin. Idan muka duba, sai mu ce bari mu ci gaba da market ɗin, bari mu ci gaba da tafiya da shi. Za mu ga already ya riga ya hitting ɗin stop loss ɗin mutane.
Yanda market ɗin ya riga ya tafi yanzu haka, me muke expecting ɗin shi? Ina muke expecting ɗin ya kai? Market ba za mu taɓa shiga market ba idan har ba mu samu confirmation ɗin da dalilin da yasa za mu shiga market ɗin ba. Wannan kenan. In aka duba za mu ga mun samu break of structure a wannan wuraren. To, a wannan wuraren akwai abin da nake son mu duba, mu dinga lura da shi. Idan muka duba za mu ga mun samu mene? Mun samu P1 a saman nan, nan mun samu P2. To, muna son mu je mu samu P3, P3 kamar yanda karatunmu ya wannan P3. Saboda menene? Idan muka duba za mu ga mun samu fair value gap a inda za mu sa order block ɗinmu. In muka duba za mu ga gashi nan mun samu fair value gap, ko kuma mu ce imbalance. Sai ka ce to bari ka ja order block ɗinka a sama, order block a wannan wuraren nan. Let's say daga saman nan. Kana expecting ɗin market ɗin ya zo ya taɓa, sannan kai selling ɗin shi. Let's say bari mu fara cewa bari mu shiga position ɗin. Let's say mu ce daga nan stop loss ɗinmu ya kasance a saman wannan order block ɗin, take profit ɗinmu a ƙasan wannan low ɗin nan. Bari mu ci gaba. To, ya je ya yi mana hitting ɗin stop loss ɗinmu, ya mana hitting ɗin stop loss ɗinmu. So a nan da kwai wani abu da nake son a gane a wannan wuraren. Da kwai strategies. Wannan pattern na farko ya mana yayi breaking. Idan pattern na farko yayi breaking, to da kwai pattern na biyu. Na farko wannan yana nuna mana alamun yanzu za mu samu reversal trend from downtrend to uptrend. Menene zai tabbatar mana da hakan? Nan let's say mun samu P1 a nan, pattern ɗin farko. In ka samu pattern na farko, a lura da kyau, pattern na farko idan ka samu, in kana P1 a sama, ka samu P2 a nan, zai zo yayi breaking, ko yayi breaking ko kar yayi breaking, zai zo ko yayi breaking a nan. Bari mu ɗan yi baya. Ko yayi breaking, misali Nan mun samu P1, nan mun samu P2 a nan. To P3 ɗin zai je, in ka ja ma wannan wuraren order block ɗinka, yana zuwa yayi touching ɗin shi, zai dawo down. Kamar yadda muka samu P1 ɗinmu a nan, muka samu break of structure. Dole sai ka samu break of structure kafin P1 ɗinka zai kasance P1. Kamar yadda muka samu break of structure a wannan wuraren, shine nan ɗinmu ya zama P1, ya je ya down, ya komo, zai zo ya je, shine nan inducement kenan. Ya kusan ya zo ya respecting ɗin wannan wuraren, sai ya kasa zuwa, sai ya dawo ƙasa. Sannan sai ya nan zai zama P2 ɗinmu. To muna expecting ɗin P3 kafin ya dawo ya ci gaba da tafiya down. Da zan ba da misalai a cikin chart. To da kwai wanda kuma idan wannan kenan continuation pattern, amma kuma idan har yayi breaking ɗin wannan wuraren, to za mu samu reversal. Shine wannan pattern ɗin na biyu yanzu da zan yi magana akan shi. Pattern na biyu, muddin idan har market yana tahowa daga sama, daga uptrend, nan zai kasance P1 ɗinka, nan zai kasance P1 nan ma, nan zai kasance P2. To P2 ɗin da zai dawo na ƙasa sai yayi breaking ɗin wannan P1 ɗin, kamar yanda wannan yayi breaking ɗin wannan. Mun samu P1, P1, P2 a tsakiya, zai zo ya ƙara creating ɗin P2 a ƙasa, sai yayi breaking ɗin wannan. Sannan zai zo yayi creating ɗin P3. Idan har ya zo, idan har bai breaking ɗin wannan P2 ɗin nan ba, to bai zama P3 ba. Amma in dai yayi breaking ɗin P3 haka, to sai ka zo ka nemi demand area a wannan wuraren, shine base area, inda zaka ja mai order block ɗinka, inda ka samu ko imbalance ko kuma wani wannan haka. Let's say misali nan wuraren, a nan wuraren ne muka samu base ɗinmu, to a nan za ka neme shi. Kwatsam sai dai in kai placing order, sai dai ka ga kawai ya lulluɓa ya ta tafiya da kai sama. To za mu ga, za mu wannan yanzu nan ɗin nan bai riga ya zama P2 ba, saboda nan wuraren zai zama mana nan P1, nan P1, nan P1, sai nan zai zama mana nan P1, P1, P2, nan ya zama mana nan P1, P1, P2, P2. To yanzu muna expecting ɗin yayi creating ɗin P3, P3, P3 ɗin kuma ya zo yayi breaking ɗin wannan P2 ɗin nan, sai yayi breaking ɗin shi tukunna. Daga nan sai mu zo mu nemi wannan inda za mu sa position, inda za mu yi placing order ɗinmu. Bari mu ci gaba mu ga. In za mu ga duba, za mu ga nan muna da imbalance, sai da ya dawo ya zo ya respecting ɗin wannan imbalance ɗin. Ka duba nan wuraren liquidity ne. To wannan wuraren idan muka duba, za mu ga ya riga ya zo ya yi breaking ɗin shi da tail, ya yi breaking ɗin shi da tail. Misali, bari mu ɗauko horizontal line mu sa a saman tail ɗin nan. Muka duba, za mu ga gashi nan, za mu ga yayi breaking ɗin shi. To yayi breaking ɗin shi, me za mu yi yanzu? Za mu je mu nemi mai order block ne a demand ko kuma supply kenan. A ina za mu neman mai wannan order block ɗinmu? To sai mu zo mu neme shi a demand area. Ina ne demand area ɗinmu? Za mu ga waɗannan candles ɗin, nan ne zai zama demand area ɗinmu, tunda daga nan ne ya je breaking ɗin shi. Za mu zo mu ja mai, alhamdulillah, za mu zo mu ja mai order block a wannan wuraren. Let's see, daga wannan wurin Za mu ce bari mu ɗan ƙara sama da shi kaɗan. Dawo da shi ƙasa. To sai mu ce bari mu a nan za mu yi placing order, za mu je long position. Stop loss ɗinmu a ƙasan wannan order block ɗin namu. Take profit ɗinmu kuma za mu nemi take profit ɗinmu a ina ne? Za mu zo mu nemi wannan, za mu kawo shi nan ba, nan za mu zo mu ajiye shi. Waɗanda suke long time trading kenan, waɗanda suke long time trading kenan. Sannan nan ɗin ma za mu iya sa mai position pending order, amma bari mu fara da nan tukunna mu ga inda kasuwar za ta tafi. Sai mu ce bari mu muka duba za mu ga kasuwar ta riga ta zo ta taɓa wannan demand area ɗin nan. Muka duba za mu ga market ɗin yana ta faman tafiya based on inda muka wannan ɗin shi, inda muka sa shi. Gashi nan mun samu P1, P1, P2, P2, P3, P3 a demand. Sai kawai kai buying ɗin market. In kai buying ɗin shi haka zai ta tafiya da kai, zai ta tafiya, zai ta tafiya, zai ta tafiya a haka. To bari mu ci gaba da tafiya. Ina ne muka ce idan har market ɗin in ya kai zai shine wannan wuraren, saboda menene? Muna da fair value gap a wannan wuraren. To a wannan wurin shi ma za mu sa mai pending order, shi kuma sai mu ce selling area, za mu yi selling ɗin shi short. Let's say bari mu ce to bari mu yi selling ɗin shi. Wannan yana fitar da mu, wannan ya shiga da mu. Wannan yana fitar da mu, wannan ya shiga da mu. Shi sai mun duba yanayin wurin inda za mu sa take profit. Muka duba za mu ga wannan ya riga ya wannan ɗinmu, ya riga ya fitar da mu daga profit, ya riga ya fitar da mu daga cikin profit ɗinmu. To wanne za mu jira? Za mu jira wancan pending order ɗin namu na sama. Shi kuma mu ga yanda zai reacting. Pending order ɗinmu na sama ya shigar da mu. To stop loss, take stop loss ɗin ma dama a sama, take profit ɗinmu ina za mu sa shi? To sai ka fara duba market ɗin yanda yake tafiya, higher high, let's say higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, har ya kawo wannan. To sai ka zo ka nemi wannan ɗin nan, za mu neme shi, za mu bar shi a matsayin base ne. Wannan wurin za mu ɗauke shi a matsayin base ne, saboda wannan daily candle ne. Nan wurin ma za mu ɗauke shi a matsayin base ne.
Sannan ƙasa ma za mu ɗauke shi a matsayin base ne. To yanzu sai mu ce bari mu ɗauko take profit ɗinmu mu sa shi a wannan base ɗin, a wannan base ɗin nan, kan base ɗin. Idan muka duba, za mu ga muna da P1, P1 nan, P2, muna expecting ya zo ya creating ɗin P3. A nan ɗin kuma still za mu yi buying ɗin shi, saboda market idan ya kai high dole sai ya yi creating ɗin wannan pattern ɗin. A nan ɗin ma za mu bar shi, za mu sa wani pending order buy a nan wuraren saboda ya koma sama, sa take profit ɗinmu a daidai wannan wurin. Misali, mun sa wani short, long a nan kaɗan, sa take profit, stop loss ɗinmu a wannan wurin. Take profit ɗinmu kuma zai kasance a daidai wannan wuraren nan, daidai wannan high ɗin nan. Bari mu ga. Muka duba, za mu ga wanda muka yi short ɗin nan ya riga ya shigar da mu profit a wannan wuraren. Sai wannan da muka yi buying ɗin shi, bari mu ga zai je mana hitting stop loss ko zai tafi sama. To a wannan wurin abin da za mu duba, wannan wuraren nan muka duba, za mu ga muna da gap a wannan wuraren, muna da gap. To zai iya zuwa ya je respecting ɗin gap ɗin, ya dawo ya ci gaba da tafiya a ƙasa. To shi sai take profit ɗinmu zai kasance a daidai kan gap ɗin, saboda yana respecting zai iya dawowa ƙasa kuma zai iya ci gaba da tafiya sama. Amma menene, za mu ajiye take profit ɗinmu a daidai inda gap ɗin yake. Bari mu ga. To kun ga abin da nake magana a kai, mun samu ya je yana touching ɗin wannan gap ɗin nan. In aka duba, sai market ɗin yana nan. To yanzu mun riga mun fita daga kasuwar gaba ɗaya, za mu jira kuma mu nemi wani confirmation, confirm entry mu shiga. Yanzu a wannan wuraren, na farko, idan nan zai zama maka P1, tunda ka samu break of structure a nan, nan ya zo ya touching P2. Idan zai wannan zai dawo ya breaking ɗin nan, idan zai dawo nan, ta iya yiwuwa ya zo ya respecting ɗin wannan order block ɗin nan a wannan wuraren. Kaga kenan muna da P1 a nan, ya dawo ya creating ɗin P2 a nan, ya zo ya creating ɗin P3 a nan. Ko kuma ya kasance nan ya zama P1, wannan ya zama, ya zo ya dawo wannan wuraren ya zama P2, sannan ya koma mu neme shi a P3. Nan P1, P2, P3. Nan za mu sa pending order a wannan wuraren, ko kuma na farko kenan, za kuma mu sa pending order a nan na biyu. To yanzu dai bari mu ga movement ɗin market ɗin mu samu confirm entry. Mun samu P1, mun samu P2, da muke nema? Muna neman P3. In muka duba, za mu ga nan muna da liquidity a wannan wuraren. Bari mu je. Bari mu fara ja mai inda za mu sa order block, tun da mun samu P1, mun samu P2. Sai mu ce, sai mu je bari mu sa pending order ɗinmu a sama. Wannan wurin.
Stop loss ɗinmu a saman nan kaɗan. Take profit kuma fa, take profit za mu kawo shi daidai nan, tunda in ya zo zai zo ya breaking ɗin wannan liquidity ɗin nan, sannan ya yo ƙasa. Sai mu ce bari mu bar shi ya ci gaba da wannan ɗin shi. Muna dai da pending order a wannan wurin. Muka duba market ɗin nan ya shigar da mu. Ya shigar da mu. Da muka duba za mu ga market ɗin yana faman tafiya. Dama na ce zai zo ya breaking ɗin wannan ɗin namu. Wannan liquidity. To yanzu a wannan wuraren za mu iya cewa yanzu mun samu, a wannan wurin mun samu break of structure, a wannan wuraren mun samu break of structure. A wannan wurin kuma let's say za mu iya ɗaukan wannan mu ce P1 ɗinmu, nan za mu iya kawo shi matsayin P2. Sai a ina za mu ja order block ɗinmu? Shine a saman nan. Ce mu ɗan samu ɗan position dai ƙarami, wannan placing order dai, stop loss ɗinmu a sama kaɗan, take profit ɗinmu za mu iya haɗa shi da wannan, zai zama position guda biyu kenan. In kuma ya ci gaba da tafiya down ɗin shi, shi kenan. Wannan bai zo ya yi mana hitting ba, shi nan ya koma. Kamar yadda na ce, nan zai zama mana P1, nan ya zo P2, ya zo ya P2, to P3 muke expecting ɗin shi. Ya riga ya je P3, yana taɓa P3 ɗinmu, gashi ya dawo. Wannan shine ga ainihin ya rufe mana stop take profit ɗinmu gaba ɗaya. Wannan shine trading. Ba wai kowane wuri kace zaka je kai placing order ba. A wuri in ka samu irin wannan wurin, zaka iya placing ɗin order da babban wannan, let's say zaka iya sa mai $2 or $3. Da $2 or $3 sai kaga ya baka more than $50 or $100. In dai ka samu good entry, wannan shi ake kira da good entry. Wannan strategies ɗin ku tsaya ku mayar da hankali akan shi sosai sosai da sosai, mayar da hankali akan shi. Wannan kenan. In ya so ya kamata ku dinga yin backtesting, ka shiga kamar yadda na bayar da misali akan backtesting. Akwai duk wannan position ɗin da muka yi, guda ɗaya ne kawai yayi failing ɗinmu, pair guda ɗaya ne kawai yayi failing ɗinmu, kuma gashi nan, kuma sannan mun yi recover sosai akan shi, saboda mun samu changing of direction. Wannan kenan. Za ka yi backtesting, za ka zo ka duba trading view ɗinka, za ka ga daga nan za ka ga replay. In ka zo sai ka yanke kasuwa daga inda kake son kai backtesting. Let's say daga wannan wuraren, sai ka zo sai ta fara kamar a lokacin aka fara, kamar kasuwan a lokacin yan tana aiki ne.
A wannan wuraren me yasa market ɗin zai juya a nan? Mun samu break of structure a wannan wuraren, mun samu break of structure a wannan wuraren. To idan muka samu break of structure, dama na ce za mu nemi demand area ne. Idan muka zo muka ɗauko rectangle ɗin nan a wannan wuraren, muka ja shi zuwa nan, za mu ga demand area ne a wannan wuraren. Muddin kai sa, in ka sa, let's say, sai ka ce long, sai ka sa shi kamar yanda ya shige yake a nan wuraren, stop loss ɗinka zai kasance a saman nan, take profit ɗinka kuma sai ka neme shi a inda kake son ka neme shi. Wannan kenan. Sai ka ga market ɗin ya tafi yanda ya kamata based on your wannan analysis ɗinka. Wannan kenan. Trading is a game of prediction. Wannan mutum ya koye shi sosai, ya mayar da hankali akan shi kafin ya ce zai shiga, zai je ya sa kuɗi, ya ce zai dinga trading ɗin shi. Wannan kenan. Sai a dinga backtesting. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa
Mai tambaya, Malam Umar.
Malam, ina kwana, malam?
Na'am, tashi lafiya.
Lafiya ƙalau malam, ya aiki, ya ibada?
To, lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Allah, ina da tambaya ko inda ban gane ba, sai dai ina kan hanya.
Na'am.
Ina mashin, nace to ko za a ɗan sa mana bidiyo ne sai ɗan fahimci inda ban gani dai.
Na'am? Ban ji ba. Eh, zan yi uploading ɗin videos ɗin, insha Allah.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina da tambaya amma na kan nace ina kan hanya, ina mashin.
Wato in ka sauka sai kai tambayan a group, sai mu wannan.
Okay to, mun gode malam.
Na.
Na'am, malam, tambaya ta shine na ga a can kayi ka sa wajen base a matsayin
A matsayin mene? Bana jin ka. Phone mu je groups, a yi tambayan a group, a yi tambayan a group.